To fa wata sabuwar ƙididdiga ta fita wacce ta ja hankalin mutane musamman a shafukan sada zumunta, domin kuwa wannan bincike da aka tabbatar yana nuni da cewar a tarihin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tun daga farkonta har kawo wannan lokaci da kuma juyin juya hali da aka samu a masana'antar ta Kannywood, hakan bai sa tauraruwar Sarki Ali Nuhu da ta Adam A. Zango ta taɓa disashewa ba. Wannan dalilin ne aka fitar da dalilan da ya saka tsofaffin jaruman suka yi fice a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood da kuma dalilin da ya sa suka yi ƙarko a masana'antar ta Kannywood da kuma dalilin da ya sa suka yi ƙarkon. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken bayani. To kamar dai yacce kuka sani, Adam A. Zango da Sarki Ali Nuhu a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun kasance su ne jagaba, domin kuwa a kowane lissafi idan za a saka masana'antar ko za a ɗaura ta a kan mizani, ba za a taɓa manta gagarumar gudunmawar da shahararrun jaruman guda biyu suka ba wa masana'antar ta Kannywood ba. Duba da cewar ko ƙaramin yaro idan ka tambayi Adam A. Zango ko Ali Nuhu za ka ji yara ƙananu ma sun san su. Balantana sauran mutanen gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To Hausawa dai na cewa in har ka ji wane ba banza ba, kuma duk wanda ka ji an ce ya zama wane ba kawai dare ɗaya ya taka matsayin da yake kai ba, dole ne da akwai tarin gwagwarmaya da kuma tarin ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwarsa. Kamar yacca su ma jerin fitattun jaruman guda biyu kafin su zama manya-manyan jarumai, ko kuma mu ce a taƙaice kafin su taka matakin da suke a yau, sun fuskanci tarin ƙalubale a rayuwarsu, domin kuwa abubuwa marasa daɗi sun faru da su, amma suka jure da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala da addu'a, komai ya zo ya wuce ya zama tamkar bai taɓa faruwa ba. Kuma daman Bahaushe na cewa komai ya yi farko zai yi ƙarshe, kuma dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. To duba da irin tarin ƙalubalen da fitattun jaruman suka fuskanta a rayuwarsu a shekarun baya, hakan ne ya sa wata muhawara ta ɓarke a shafukan sada zumunta tsakanin Adam A. Zango da Sarki Ali Nuhu, wa ya fi fuskantar ƙalubale a rayuwarsa. Mutane suna ta ci gaba da kai ruwa rana, domin kuwa wannan zazzafar muhawara ce wacce ta ɗau zafi musamman a shafukan na sada zumunta kamar yacca muka ambata muku. Amma bayan tafka wannan zazzafar muhawara, an tabbatar da cewar jarumi Adam A. Zango ya fi Sarki Ali Nuhu fuskantar tarin ƙalubale a rayuwarsa. Duk da shi ma Sarki Ali Nuhu ya fuskanci irin nashi ƙalubalen, amma fa Adam A. Zango a ɓangaren fuskantar ƙalubale na rayuwa ya fi shi, duba da cewar kusan kaf a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood babu wani akta da ya fuskanci tarin ƙalubale kamar na Adam A. Zango, domin kuwa shi tashi ɗaukakar ta zo da tarin ƙalubale da tarnaƙi. Domin kuwa masu sauraronmu kuma shaida ne, Adam A. Zango ya fuskanci tarin ƙalubale a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Don a irin ƙalubalen da Adam A. Zango ya fuskanta, ya taɓa guduwa daga gidansa, aka neme shi aka rasa, ya bar mahaifiyarsa duk da irin tarin son da yake mata da iyalansa, aka neme shi aka rasa domin gujewa wani gagarumin ibtila'in da ya same shi a shekarun baya. Bancin irin tarin aibata shi da ake samun wasu daga cikin al'umma suna yi da muzanta shi. Amma a wannan ɓangaren ma ba iya Adam A. Zangon yake fuskantar wannan ƙalubalen ba, har Sarki Ali Nuhu shi ma yana fuskantar irin wannan ƙalubale, yayin da shi ma bai tsira ba daga irin wannan maganganu marasa daɗi da mutane suke faɗi a kan fitattun jarumai. Wannan kuma ba wani abin mamaki ba ne ba, domin shi haƙuri ya kasance yinsa yana da matuƙar wahala, amma dukkanin wanda ya kasance ya yi haƙuri a rayuwarsa ya jure, to tabbas yana tare da tarin nasara a rayuwarsa.
Domin abin da ya faru a kan jarumi wato Adam A. Zango da Sarki Ali Nuhu ya zama izina ko darasi ga dukkanin wani jarumi ko jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma ya zama izina a gare su. Ga shi yanzu sun taka wani matsayi a masana'antar ta Kannywood wacce babu wani jarumi ko jaruma da ya taɓa samun irin wannan matsayin. Kuma sun zama ababen kwatance a masana'antar ta Kannywood duk da irin tarin ƙalubalen da aka fuskanta a baya, amma yanzu ya zama sai dai tarihi. Kuma hasashe da ƙididdiga ya tabbatar da cewar ba abu ba ne mai sauƙi a maye gurbin shahararrun jaruman guda biyu wato Adam A. Zango da Sarki Ali Nuhu. Domin kuwa jarumai ne da suka kasance suna da gogewa ta musamman, wanda mawuyacin abu ne a samu waɗanda za su maye gurbinsu a masana'antar a cikin sauƙi. Amma a naku ɓangaren, wanne irin fata kuke yi wa Sarki Ali Nuhu da Adam A. Zango? Kuma menene ra'ayinku dangane da wannan maudu'in da muka kawo muku mai taken "In dai ka ji wane ba banza ba"?